Da jaridar Le Canard Déchaîné, wacce ta bayyana cewa hukumomin Nijar sun siyo motocin yaƙi kimanin 100 a ci gaba da ƙarfafa matakan tsaro. Motocin waɗanda sabbi ne full giredi ne da ke iya shiga ko'ina cikin rere ko laka ko kan dutse, ba abin da ke gagararsu. Saboda haka za su taimaka wa dakarun tsaro a yaƙin da suka ƙaddamar da 'yan ta'adda. Jaridar ta ce daga aljihun gwamnati ne aka fitar da kuɗaɗen siyo waɗannan motoci lokaci guda da kuraman jirage samfurin Bayraktar ƙirar Turkiya, waɗanda ka iya ba da damar yi wa abokan gaba lugudan wuta ba ƙaƙƙautawa. Jaridar Le Courrier na tambaya, shin me ke faruwa a kamfanin Cominak? Tun daga ranar da shugabancin Cominak ya shiga hannun ɗan Nijar, abubuwa suka canza, inda tsofaffin ma'aikata ke zarginsa da laifin mai da kansa ɗan amshin shatan shugabannin Orano, wato tsohuwar Areva. Sabon daraktan ɗan Nijar baya darajta hukumomi, wato kawai bai damu da abin da ke gyara ƙasa ba, domin bayanai na nunin tun daga lokacin da ya karɓi shugabanci, matarsa kaɗai ta taɓa samun ƙarin girma a ma'aikatar. Wasu majiyoyi na cewa an samar mata wuri a cibiyar kamfanin Orano da ke Faransa, lamarin da ya sa yake yi wa shugabannin Orano biyayya tamkar raƙumi da akala. Jaridar ta ce duk inda ka shiga a garin Arlit, cewa ake ya mai da kayan Cominak tamkar mallakinsa. Wannan al'amari da ke faruwa a wani lokacin da ayyuka suka tsaya a Cominak na matuƙar haddasa rudani a kamfanin. Saboda haka ya zama wajibi hukumomin ƙasa su ɗauki mataki tun wuri bai ƙure ba, domin mutumin da suka baiwa shugabancin Cominak ya lalata komai, kamar yadda ma'aikata ke ta ƙorafi a kai a kulliyomin. Jaridar L'Eclosion ta ce rikicin rabon gadon marigayi Mamman Abu ya fara ɗaukar wani sabon salo, ganin yadda wani lauya, Maitre Ould Salem Mustapha, ya shigar da ƙara a gaban kotun karya shari'a domin ta soke wani hukuncin da aka yanke a game da wata shari'ar da ke da nasaba da wannan dambarwa ta gadon shugaban ɓadabar Imprimerie Nouvelle Imprimerie du Niger. A hoton kwaikwayon da ta buga, jaridar ta zana wani soja ɗauke da bindiga suna kallon kallo da shi da wata mata jaye da yara ƙanana biyu. Shin me ke faruwa a tsakanin zuriyar Tarka? Jaridar ta ce wannan shine ake cewa babbar magana, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Domin wanda ake takaddama da shi a wani ɓangare na wannan shari'a ba ƙaramin mutum ba ne, alƙalin shari'a ne, ba zai taɓa yarda haka kawai ba a ce an yi watsi da ƙarar da ya shigar kuma a yi tsammanin an ci bulus. Haka kuma shi ma lauyan da ke kare shi ya lashi takobin ganin doka ta yi aiki. Wato dai wannan dambarwa wani abu ne da za a iya kiransa zakaran gwajin dafi ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, shi da ya rantsuwar shimfiɗa adalci a tsakanin 'yan Nijar. Jaridar Le Hérisson na cewa wata kotun birnin Abuja ta wanke ɗan Nijar ɗin nan Bube Steel Feroz daga dukkan laifukan da ake zargin ya aikata. Wannan wani abin bazata ne, Steel Feroz ya yi nasara, kotu ta wanke shi tas, ta kuma ba da umarni a mayar masa da dukkan kadarori da kuɗaɗen da aka yi masa kamuwa a shekarar 2020. Jaridar ta ce kotun ta bayyana cewa ba a yi wa Abubakar Hima Masi Steel Feroz adalci ba a yayin shari'ar da aka yi masa a can baya, domin ba da saninsa ba aka yanke hukuncin kama kadarorinsa. Saboda haka alkali mai sunan Emeka Nwite ya ce masu ƙara ba su faɗi gaskiya ba, saboda haka daga yanzu wannan badakala ta Steel Feroz ta zo ƙarshe. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce duk wanda bai ji bari ba, to zai ga uwar bari.
Noma ya ga sakamakon taurin kan da ya nuna a dangane da batun shugabancin jam'iyyar Moden Lumana. A watannin baya ma ya tada rikici a game da naɗin mutumin da ya kamata ya riƙe mukamin jagoran 'yan adawa. Yana mai cewa shi ke da hurumin magana da sunan jam'iyya, saboda haka shi ne jagoran 'yan adawa. To amma yau an waye gari kotun karya shari'a ta taka masa birki, inda ta yi watsi da ƙarar da ya shigar. Ko da yake akwai wasu 'yan barandan 'yan jarida da ke cewa wai a nan gaba za a zurfafa shari'a. Jaridar ta ce a baya wasu sun kyamaci shugaba Muhammad Bazoum saboda a tunaninsu halinsa ɗaya da Isuhu. To amma gashi ta bayyana a fili, shi baya ɗaurewa ƙarya gindi ya ɓata lokacinsa a kan mutumin da bai taki gaskiya ba. Jaridar ta ce irin halayyar da Noma ya nuna a can baya, a yau ta mayar da shi tamkar wani cali-calin siyasa, wanda hatta waɗanda suka goya masa baya ya daina ƙayatar da su. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ruwaito cewa jam'iyyar PNDS Tarayya na shirin buɗe wani sabon babin siyasa, inda magoya bayanta ke shirin gudanar da zaɓe don sabunta kwamitocin shugabancin rassanta a tsakanin watan Ut zuwa Septambar mai zuwa. Ko da yake kuma komai ya danganta daga umarnin da jagororin kolin jam'iyyar za su ba da dangane da alƙiblar da ya kamata a dosa, domin PNDS na ɗaukar ɗa'a da muhimmanci. Jaridar ta ce ko mami zai faru, babban taron kwangaren da PNDS za ta gudanar don zaɓen sabon shugabanta wani abu ne da zai fayyace halin da jam'iyyar ke ciki. Wannan haɗuwa lokaci ne na maida dukkan wani saɓani share ɗaya, kamar yadda yake al'adance a wajen kowace jam'iyya mai mulki. Shugaban riƙon jam'iyyar Foumakoye Gado da ke jawabi a yayin bikin cika shekaru 31 da kafuwarta, ya tunatar da magoya PNDS cewa haɗin kai da biyayya da zumunta su ne sirrin wannan jam'iyya. Shin za a mutunta aƙidun jam'iyyar a yayin wannan taro da ke tafe? Jaridar Le Canard en Furie na cewa, shin tsohon shugaban ƙasa ne ke da hannu a rikicin da ya ɓarke a tsakanin ɓangarorin jam'iyyar PNDS? Mutanen da a zamaninsa Isuhu ya yi ta ba su kwangiloli ya kuma zartar yadda suka ga dama, a yau ba sa jin daɗin yadda abubuwa ke tafiya, saboda yadda sabon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya canza al'amura don shimfiɗa ƙa'idodin kwangilolin gwamnati a demokuraɗiyyance, ta yadda kowane ɗan ƙasa zai amfana. Mafari kenan aka fara tsurku, saboda a tunaninsu ta wannan hanya shugaban ƙasa zai samu waɗanda za su taimaka masa da kuɗaɗen gudanar da harkokin siyasa. Jaridar ta ce baya ga batun kwangiloli, shirin sasanta ɓangarorin siyasa da shugaban ƙasa ya sa gaba shi ma wani abu ne da ke ƙoƙarin haddasa takun saƙa a tsakanin ɓangarorin da ke hamayya a PNDS Tarayya. To a nan za mu tsagaita sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin.